أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, a cikin waɗannan kwanaki ya watsu cikin al'umma sanarwar da ta fito daga bakin shugaban ƙungiyar Izala reshen Kaduna, Sheikh Abdullahi Balalau, ya sanar cewa akwai bikin mahaddata Alƙur'ani da suka shirya za a yi a birnin tarayya Abuja ranar 22 ga watan Fabrairu na wannan shekara. To gaskiya wannan sanarwa ta Sheikh Abdullahi Balalau ta jawo cece kuce. Mutane daga kowane ɓangare suna tsokaci akan wannan sanarwa da shugaban ƙungiyar Izala ya yi da kuma bayanan da ya yi lokacin da ya zo sanar da wannan biki da suka shirya na mahaddatan Alƙur'ani. To ‘yan uwa musulmi, muna da ta cewa muna da gaɓoɓi guda huɗu da muke so mu yi tsokaci akan waɗannan jawabai na Sheikh Abdullahi Balalau. Muna da gaɓoɓi guda huɗu da muke so mu yi bayani da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da iyawarsa. A kafin mu fara bayani kan waɗannan gaɓoɓi, jama'a mu saurari ita wannan sanarwa ta Sheikh Abdullahi Balalau.
Na festival na Alkur'ani zai ba ku sha'awa. Mun lura a Najeriya akwai bambanci mai ƙarfi tsakanin 'yan tsangaya mahaddata Alkur'ani da suka yi hadda tun daga ƙasa irin na gargajiya da muka biyo muka taho zuwa ga nan, da kuma wanda suke karatu irin na gasa da tajwidi da ka'ida da sanin ƙira'at. Wannan suna da lokacin da ake haɗuwa a tattauna.
Sannan su kuma sauran waɗanda suke da haddan Alƙur'ani, waɗansu ma sun rubuta Alƙur'ani da hannunsu, ba a samun wani mahaɗa da ake haɗuwa. To insha Allah mun sanya kafin Ramadan dukkan ƙungiyoyin addinin musulunci babu abin da zai iya haɗa mu kamar Alƙur'ani. Alƙur'ani ya haɗa mu, ba mu da bambanci da kowa, kowa ya yarda da littafin Alƙur'ani. Muna sa ran mahaddata Alƙur'ani sama da mutum 30,000 za su shigo garin Abuja dab da sati guda kafin Ramadan in Allah ya yarda, a yi festival na Alƙur'ani. Mu ji Alƙur'ani da saututtuka daban-daban. Akwai sauti irin na Yarbawa, wanda in suna karatun Alƙur'ani Yarbawa suna jin daɗi, suna motsawa, Alƙur'ani na motsa su. Akwai sauti kuma irin na Larabawa, wanda in an ji ana motsawa, da sauti irin na su Alarama, da wani ya ce min Alaraman kan ina son karatunsa, in yana karatun Alƙur'ani irin na gargajiya ina so, amma bai iya irin na Larabawa ba ne. Kace ya iya, eh, ya karanta mana ranna, saboda karanta mana ayan Alƙur'ani mai girma da sautin Larabawa su gane kana iya yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
A gaishe ka. To karanta mana ita da irin muryarmu na gargajiya.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Sai ce min
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
To kun ji, to irin wannan muke so a samu festival na Alƙur'ani da zai haɗa kowa da kowa. Saboda haka Alarama kai ma sai ka taso yanzu ka zo ka karanta mana shugaban masu gwanaye na Alƙur'ani da suka ci gwarazai na ƙasa baki ɗaya shi ma.
To, ‘yan uwa musulmi, wannan ita ce sanarwar da Sheikh Abdullahi Balalau ya yi game da wannan festival, wato wannan biki da suka shirya na mahaddatan Alƙur'ani. To, jama'a, kamar yadda muka yi alƙawari, muna da gaɓoɓi guda huɗu da muke so mu yi magana a kansu. Gaba ta farko, ‘yan uwa musulmi, fadlul Qur'an wa fadlu hamalati. Lallai Alƙur'ani littafi ne mai girma, maganar Allah ce, minhu nazala wa ilaihi ya'ud. Maganar Allah ce, daga Allah ta sauka. Lafzuhu wa ma'ana, da lafazin Ƙur'ani da ma'anarsa duka daga Allah ne, zancen Allah ne. Minhu ba da wa ilaihi ya'ud, wa anna Allah takallama bihi haqiqatan. Lallai Ƙur'ani zancen Allah ne, maganar Allah ce. Minhu ba da, daga Allah Ƙur'ani ya fito, maganar Allah ce, daga Allah ya fito, wa ilaihi ya'ud, kuma zuwa ga Allah zai koma. ‘Yan uwa musulmi, Ƙur'ani lallai littafi ne mai girma, littafi ne mai falala. Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa saukar da kamarsa ba, ba a taɓa bawa wani annabi littafi wanda ya kai Alƙur'ani girma ba. Ƙur'ani ya fi kowane littafi Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi zuwa ga annabawa da manzanni. Sannan abu na gaba, mahaddata Alƙur'ani. Mahaddata Alƙur'ani, wani yana cewa babu sauti, haka ne jama'a? Mahaddata Alƙur'ani suna da daraja, Suna da matsayi, suna da falala a littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙur'ani ya bayyana daraja ta mahaddatan Alƙur'ani. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu sun yi bayani akan daraja da matsayin mahaddata Alƙur'ani. Allah ya ba su daraja, Allah ya ɗaukaka su duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu daraja, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa allazi yaqra'u alquran wa huwa mahirun bih, muttafaqun alaihi, hadisi ne cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda yake karatun alqur'ani gwani gwani cikin karatun alqur'ani, ma'as safaratil kiramil barara, wannan ba mai take masa baya idan ba wasu zaɓaɓɓun mala'iku ba. Wasu mala'iku ne zaɓaɓɓu Allah ya zaɓe su, ya ɗora musu nauyin take bayan mahaddacin alƙur'ani gwani wanda ya gwane cikin karatun alƙur'ani da kuma aiki da shi. Irin waɗannan Allah subhanahu wataala ya musu daraja duniya da lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi yaqra'u alquran wa yatata'u fihi wa huwa alaihi shaq lahu ajran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake karatun alqur'ani yana yi yana kuskure saboda rashin ƙwarewa da rashin iyawa, yakan yi karatun amma akwai kurakurai, ya tata'ta'u, yana yi yana kuskure, lahu ajran, yana da lada biyu, ladan karatun da ladan wahalar da yake sha. Za a bashi ladan karatun alqur'ani, za a bashi ladan wahalar da yake sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alkhairi a cikin ku su ne alarammomi, ba wanda ya kai su, ba wanda ya kai mahaddata alqur'ani daraja da matsayi a wajen Allah, babu kamar su. Hum ahlullah, su ne mutanen Allah, ahlullah wa khassatu, su ne mutanen Allah. Mahaddata alqur'ani alarammomi babu wanda ya kai su alkhairi a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisin shi ma Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari, manzo Allah yana cewa masalul mu'min alladhi yaqra'u al-Qur'an masalu al-lutrujja rihuha tayyib wa ta'muha tayyib. Hadisai da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin falalar mahaddatan alqur'ani. Manzo Allah ya faɗi matsayin mahaddatan alqur'ani, kai har idan aka zo haɗa gawa biyu ko sama da haka a cikin kabari ɗaya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wani ne ya fi haddar alqur'ani a cikin gawawwakin, gawarsa ake fara gabatarwa. Fa yuqaddamu aktharuhum qur'anan, wanda ya fi kowa karatun qur'ani gawarsa ce a gaba, sai wanda yake biye masa a qur'ani, sai wanda yake biye masa a qur'ani, haka ake jera mutane. Da haka jama'a, falalar ƙur'ani da girman wannan littafi na Allah, zancen Allah, da matsayi da darajar mahaddatan alƙur'ani, wannan abu ne wanda ba a kansa ma muke magana ba, ba ma a kansa za mu yi magana ba, saboda magana ce tabbatacciya wacce babu mai ja a kanta. Babu wasu 'yan bida'a da suke sukan wannan magana, kowa ya yadda, kowa ya yadda da girman littafin Allah, kowa ya yadda da falala ta mahaddatan alƙur'ani da darajarsa a wajen Allah. Wannan number one kenan, abu na farko kenan. Abu na biyu, in dai ƙur'ani shine littafi mafi girma, mafi matsayi, mafi ɗaukaka wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya taɓa saukarwa, kuma mahaddatan alƙur'ani su ne mutane mafiya daraja, mafiya ƙima da matsayi a duniya da lahira, in dai abin haka yake, to fala ya juzu at-tawassulu bihima ila shay'in min ad-dunya li'annahum tihanun lahuma. To in dai haka ne, Bai halatta a yi amfani da wannan littafi mai daraja wanda Allah bai taɓa saukar da wanda ya kai shi ba, kuma a yi amfani da waɗannan mutane waɗanda babu tamkarsu a cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne alarammomi waɗanda suka fi kowa daraja da matsayi. Bai kamata a yi amfani da ƙur'ani, a yi amfani da mahaddatan alƙur'ani don cimma wani buri na abun duniya ba. Bai kamata ya zama ƙur'ani shine wani tsani da za a taka don samun wani rabo na abun duniya. Ko mahaddatan alƙur'ani, alarammomi masu daraja, masu ƙima, masu mutunci, waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana babu kamar su a cikin wannan al'umma tasa. Manzo Allah ya ce mana babu kamar mahaddatan alƙur'ani. To bai kamata a ce za a yi amfani da mahaddatan alƙur'ani don cimma wani rabo na abun duniya ba. La yajuzu tawassulu bihima ila shay'in min ad-dunya li'annahum imtihanun lahuma. Yin hakan ƙasƙantar da alƙur'ani ne, yin hakan ƙasƙantar da mahaddatan alƙur'ani ne. Mahaddatan alƙur'ani sun wuce a mai da su tsani da za a taka don neman wani abun duniya. Alƙur'ani littafin Allah, zancen Allah da ya sauka daga sama, ya fi ƙarfin a mai da shi tsani da za a taka don neman wani abun duniya. Don neman wani abun duniya. Wanda ya yi haka, to babu shakka ya aikata laifi mai muni, ya aikata laifi ƙazami, ya wulaƙanta littafin Allah, ya wulaƙanta hamalatul Qur'an waɗanda suke ɗauke da littafin Allah. A yi amfani da su don neman duniya, a yi amfani da su don cimma wata manufa ta abin duniya. To babu shakka wannan imtihanun lil Qur'an wa imtihanun li hamalatil Qur'an. Wannan ƙasƙantar da Ƙur'ani ne, wulaƙanta alarammomi ne, kuma su ne mutane mafiya daraja a cikin wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan abu na biyu kenan. Akwai wannan, ina jan baki ne, akwai fashin baki. Jama'a, ina jan baki, akwai fashin baki akan waɗannan gaɓoɓi. Mu je gaba ta uku. Gaba ta uku shine tahdidu yawmin fi sana aw ash-shahr aw al-usbu' lil-ihtifal bil Qur'an aw hamalatihi bid'atun khabitha. Ƙirƙirar wani biki da za a yi shi ga ƙur'ani ko a ware wani biki ga mahaddatan alƙur'ani, wannan bid'a ce ƙazama a cikin addini, ƙazamar bid'a ce, bid'atun khabitha, bid'a ce mai muni a cikin addini, a bar ƙyama, wacce aka taɓa yi wa Umar ibn al-Khattab. An taɓa masa tayin wato a yi wa ƙur'ani festival, ko a ɗauki wata aya cikin ayoyin ƙur'ani a yi mata festival, a sa mata ranar biki, a yi biki da ayoyin alƙur'ani ko wata aya cikin alƙur'ani ko ƙur'anin duka, a sa masa ranar da za a yi biki da shi. Sai Umar Ibn al-Khattab ya nuna musu cewa ba a yin komai cikin addinin musulunci sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Ba a yin haka sai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnantar da haka. Wani hadisi yana cikin Bukhari da Muslim daga Qais ibn Muslim an Tariq ibn Shihab qala, Tariq ibn Shihab ya ce, ja'a rajulun min al-yahud, wani mutum ba Yahude ya zo ila Umar Ibn al-Khattab, ya zo wajen Amirul Mu'minin Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yadda. Fa qala, sai ya ce, ya amiral mu'minina, ya ce masa, ya shugaban mu'minai, innakum taqra'una ayatan fi kitabikum. Wani ba Yahude ya ce, na ji kuna karanta wata aya a cikin littafin Ubangijinku, law alaina ma'sharal Yahudi nazalat lattakhadna dhalika al-yawma ida. Wannan ba yahudan ya ce, wannan ayar da mu Yahudawa Allah ya saukarwa wannan ayar, Da mun maida ranar da ayar ta sauka, da mun maida shi festival, da mun maida shi festival, da mun maida shi ranar biki, da mun maida wannan rana rana ce ta biki ga wannan aya ta Alƙur'ani. Qala ayyu ayatin? Sai Umar ibn al-Khattab ya tambayi ba Yahudi ya ce, wacce aya kake nufi? Qala, sai ba Yahudan ya ce, qauluhu, ya ce abin da nake nufi faɗin Allah, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Fa qala Umar, sai Umar Ibn al-Khattab ya ce, wallahi inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Umar Ibn al-Khattab ya ce, wallahi na san ranar da Allah ya saukar da wannan aya, wasa'ata allati nazalat fiha. Umar Ibn al-Khattab ya ce, wallahi na san daidai lokacin da ayar ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nazalat ashiyata Arafa fi yawmi jumu'a. Yace wallahi ayar ta sauka ranar Juma'a da hantsi ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma me? Amma mu ɗauki biki mu sawa ita wannan ayar ko wata ayar cikin ayoyin Alƙur'ani ko kuma ƙur'anin duka mu sa masa wata rana ta festival, mu sa wa ƙur'anin wata rana ta biki. Umar Ibn al-Khattab ya mai da martani ga wannan Bayahude, ya nuna masa cewa addinin Musulunci kwaikwayo ne ba ƙirƙira ba. Addinul Islam, addinul Islami littiba'un labtida, ittiba'un labtida. Shi addinin Musulunci an gina shi ne akan kwaikwayo da bi, ba ƙirƙira da kawo sababbin abubuwa ba. Da haka mu musulmi ba mu da wani festival, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai guda uku. Biki da ake yi na addini guda uku ne. Muna da ranar Juma'a, muna da ranar ƙaramar sallah, muna da ranar babbar sallah. Duk wanda ya zo mana da wani biki a cikin sura ta addini, ba bikin ran Juma'a ba, ba bikin ƙaramar sallah ko babbar sallah ba, to wannan ya zo mana da bid'a a cikin addini, wannan ya ƙirƙiro mana mummunan lamari a cikin addini. Abu Ishaq ash-Shatibi a cikin littafinsa Al-I'tisam, a wannan juz'i na 1, shafi na 118, ga abin da Imamu Shatibi yake cewa, shafi na 118. Imamu Shatibi yake cewa, Imamu Shatibi afuwan jama'a, shafi na 25. Imamu Shatibi yake cewa, ya ce wa fil haddi aidan ma'ana akhar mimma yunzaru fi, wa huwa anna al bid'ah min haythu qila fiha annaha tariqatun fi ad-din mukhtara'a, tariqatun fi ad-din mukhtara'a yurad tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi al-mashru' yuqsadu biha al-mubalaghatu, Yuqsadu biha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud, tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya, yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi subhanahu. Yace wa hadha ala ra'yi man la yudkhilu al-'adat fi ma'na al-ibada aw fi ma'na al-bid'ah, wa inna ma yakhussuha bil ibadati. Wa amma ala ra'yi man adkhala al-a'mal al-'adiyya fi ma'na al-bid'ah, fa naqul al-bid'atu tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya, yuqsadu bis-suluki 'alayha ma yuqsadu bit-tariqati ash-shar'iyya. Yan wa musulmi, bid'a a cikin addini, tariqatun fi ad-din mukhtara'a, wani abu ne da za a ƙirƙire shi a cikin addini, mukhtara'atun, dan ba za ka ce min wannan bikin da aka shirya ga mahaddatan alqur'ani, ba za ka ce min wannan bai da alaka da addini ba. Za a kawo wani abu mai alaka da qur'ani, mai alaka da mahaddatan alqur'ani, kuma ya zama bai da alaka da addini? Jama'a, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Da haka tariqatun fi dini mukhtara'a, ita bid'a wani abu ne da yake cikin addini, ƙirƙirarsa aka yi cikin addini, tudahi shar'iyya. Idan kaga abin sai ya baka sha'awa, in kaga abin sai ya baka sha'awa, ka ce masha Allah, za a tara mahaddatan alqur'ani, za a ƙulla alaka, za su yi ƙawance, za su yi kaza, za su yi karatun qur'ani. Tudahi ash-shar'iyya, zaka ga tana kama kai ka ce shari'a ce ta zo da haka, kai ka je shari'a ce ta ce akwai bikin da ake tarawa mahaddatan alqur'ani. Yace yuqsadu bis-suluki alaiha al-mubalaghatu fi at-ta'abbudi lillahi subhana. In aka zo da bid'a, galibi abin da ake nufi shine kai matuƙa wajen kula da al'amuran addini. Ana nufin a kai matuƙa wajen kula da al'amuran addini. Al-mubalaghatu fi ta'abbudi lillah, ana ƙoƙarin a nuna kaiwa makura wajen kula da al'amuran addini da kuma wajen wato kula da shi addini ɗin. To da haka wannan abu, jama'a, idan kuka kalla, a gayyato mahaddatan alƙur'ani daga dukkanin ƙungiyoyi na musulunci, wato daga ɗariƙa da shi'a da sauransu, kamar yadda shi Balalau ɗin ya faɗa, daga dukkanin ƙungiyoyi na musulunci za a tattara su a gauraya su da ahlus sunna waɗanda suka yi imani da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da sunnar manzan Allah, da 'yan bid'a karkatattu masu gurɓatacciyar aƙida, duka za a gauraya su, sai a ce ai ƙur'ani ya haɗa mutum da ku kun yadda da ƙur'ani, mu ma mun yadda da ƙur'ani, da haka mu taru mu yi biki. Kai ka karanta da lahaja ta Yarabawa, ni in karanta da lahaja ta Hausawa, wancan ya karanta da lahaja ta Suwane, a zo dai duka a taru a yi wata rana ta biki, a shirya wata rana don yin biki da Alƙur'ani, don yin biki ga mahaddatan Alƙur'ani. Malam Abdullahi Balalau, wannan tsari naku ya ci karo da addinin Musulunci. Wannan lamari da ka zo da shi, Malam Abdullahi Balalau, ya ci karo da addinin Musulunci. Na rantse da Allah da ya busa min numfashi, wallahi tallahi bid'a ce, wallahi tallahi wannan tsari bid'a ce. Babu wata rana da ake keɓancewa a yi biki ga mahaddatan Alƙur'ani ko a maida wannan rana ranar biki ga Alƙur'ani, babu ita a cikin addini. Kuma abin takaici, abin baƙin ciki, wai za a tara mahaddatan daga kowace ƙungiya ta addini.
Mai 'yan tasiri.
Daga kowace ƙungiya ta addini. Kaga hadda waɗanda suke ƙaryata Alƙur'anin, ina nufin 'yan tatsi ne masu cewa wai su sun yi imani da Ƙur'ani zalla, su ma kaga za su zo, tunda an ce Ƙur'ani kawai ake magana za su zo. Amma wannan gabar tana gaba, za mu zo kanta. Yanzu maganar da muke yi shine wannan bikin, Malam Abdullahi Balalau, wannan bikin da kuka shirya, ina fatan za ku ji tsoron Allah, ku janye maganar wannan biki, ku janye maganar wannan taro, saboda na rantse maka da Allah, Malam Abdullahi Balalau, wannan biɗa ce a cikin addini, ba ta da tushe, ba ta da asali, kuma ɓarna za ta haifar a cikin wannan al'umma tamu.
Barna za ta sake haifar mana, taɓarɓarewa za ta sake kawo mana. Ba a taɓa yin wata rana da biɗa ta kawo ci gaba a cikin al'umma ba. Ba a taɓa yin wata rana da biɗa ta haifar da ci gaba a cikin al'umma ba. Wallahi tallahi, Malam Abdullahi Balalau, ba za a samu ci gaba ba, za a samu ci gaba ba ƙarƙashin wannan biɗar. Barna za ka sake buɗowa cikin al'umma, barna ce za ku sake buɗowa cikin al'umma. Abu na huɗu shine yafi komai muhimmanci. Idza kanat shubhatul mukaththibina bi hujjiyati sunnah nashi'atan an ta'zim al-Qur'an wa hamalatihi khususan fi hadhihi al-ayyam, fala yanbaghi tanzimu أي نشاط دعوي لمفرد القرآن دون السنة. Malam Abdullahi Balalau, bari maimaita ma wannan larabcin. Ina fatan zaka fahimta, kuma zan yi ƙoƙari in ga na fassara shi da Hausa yanda saƙon zai isa yanda ya kamata. Idza kanat shubhatul mukaththibina bi hujjiyati sunnah nashi'atan عن تعظيم القرآن وحملته على حد زعمهم خصوصا في هذه الأيام، فلا ينبغي تنظيم أي نشاط دعوي لمفرد القرآن دون السنة. أرمى كيف يمشي wannan saƙon?
Na fahimta sosai.
Malam Abdullahi Balalau, mutanen da suke yada ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ‘'yan tatsi ne, ‘'yan tatsi ne da suka taso a cikin waɗannan kwanakin, suna ɗiban alarammomi suna shigar da su cikin wannan aƙida ta ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam Abdullahi Balalau, ka san menene babbar shubuhar da suke rikita mahaddata Alƙur'ani da shi? Ka san babban abin da suke amfani da shi wajen zabarin mahaddata Alƙur'ani zuwa ga wannan aƙida ta ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Babban abin da suke amfani da shi shine girmama Alƙur'ani da kuma kishin Alƙur'ani. Ta wannan hanyar suke ɗiban alarammomi zuwa ga aƙidar ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, kun fahimta? Babbar shubuhar da suke da ita shine a kambama Alƙur'ani, a ce littafin Allah, zancen Allah, a ce mana wai Ƙur'ani wai bai isa ya wadace mu ba mu yi addini. Malam, ka gane? Babban abin da suke ribatar alarammomi da shi, suna nuna musu cewa su masu girmama Alƙur'ani ne, su masu sanin darajar Alƙur'ani ne. Don haka daga cikin kishin Alƙur'ani da sanin darajar Alƙur'ani shine mu wadatu da iya ƙur'anin, duk abin da ba ƙur'ani ba cikin addini mu ƙaryata shi. Wannan shi zai nuna mun san darajar Alƙur'ani, wannan shi zai nuna muna kishin Alƙur'ani, wannan shi zai nuna lallai mu mutanen Alƙur'ani ne. Duk abin da ba ƙur'ani ba a cikin addini mu ƙaryata, mu ce ai ƙur'ani ya cika, ya tumbatsa, ya isa ya tsaya da ƙafafunsa. Ƙur'ani baya buƙatar sharhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙur'ani baya buƙatar wani ƙarin bayani daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Iya ƙur'ani zalla ya isa ya kai mu zuwa ga aljanna, kuma ya isa ya kai mu zuwa ga Allah. Ba ma buƙatar Annabi Muhammadu ya yi mana wani ƙarin bayani. Iya zancen Allah ya ishe mu. Idan ‘'yan tatsi ne masu wannan da'awar ta ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna shigowa alarammomi ta fuskar girmama Alƙur'ani da kishin Alƙur'ani, ta nan suke shigo musu, ta nan suke shigowa. Arama, ka gane? Ta ina suke shigowa? Suna shigo musu ta ƙofar girmama Alƙur'ani, sai kuma su raɓo musu aƙidar ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan haka ne al'amarin, Malam Abdullahi Balalau, fala yanbaghi tanzimu ayyi nishatin li mufradil Qur'ani duna sunna.
In dai wannan matsala muke fama da ita a cikin wannan kwanaki, a wannan yanayi, a wannan lokaci, babban abin da muke fama da shi ita ce wannan matsala ta 'yan tatsine da suke shigowa alarammomi ta ƙofar girmama Alƙur'ani, suna ɗiban su zuwa ga aƙidar ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A irin wannan yanayi, Malam Abdullahi Balalau, haramun ne, ba zai halatta ba, ba zai dace ba a yi wani shiri na da'awa, ko a kira shi biki, ko a kira shi lakca, ko a kira shi samina, daura, a ce wai ya keɓanci Alƙur'ani kaɗai banda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A irin wannan yanayin, Malam Abdullahi Balalau, a irin wannan yanayin da wannan usulubin 'yan tatsine suke amfani wajen ɗiban alarammomi zuwa ga wannan shegiyar aƙida ta kafirci, ta ƙaryata hadisan manzon Allah, ko Malam Abdullahi Balalau, kai ma ka zo ka sake wato jaddada musu abin da suke yi. Malam Abdullahi Balalau, kai ma ka kawo shirin da zai ƙara ƙarfafar wannan lamari. Ai duk wani shiri na da'awa, kullu nizamin da'awi yakunu limufrad alquran fi hadhihi al-ayyam fa huwa aunun li ha'ula'i zanadiqa. Alimta aw lam ta'lam, Malam Abdullahi Balalau, ka fahimta ko baka fahimta ba, duk wani tsari da zaka yi na da'awa ka ce na Qur'ani ne zalla, ana kira zuwa ga alarammomi kawai, za a shirya bikin alarammomi, za a shirya bikin mahaddata Alqur'ani. Wallahi tallahi, Malam Abdullahi Balalau, ka fahimta ko baka fahimta ba, ka taimaki aƙidar tatsine. Wannan shiri naku zai ba da gudunmowa ga wannan aƙidar da muke fama da ita ta ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ba aƙida ce ƙarama ba, ba aƙida ce ta wasa ba, aƙida ce mai haɗari, aƙida ce mai haɗarin gaske, wacce gaba ɗaya abin da take nufi shine kafircewa addinin musulunci baki ɗaya. Aƙidar Ƙur'ani zalla abin da take nufi shine ƙaryata Ƙur'ani ɗin. Aƙidar Ƙur'ani zalla shine a ƙaryata Alƙur'ani, a ƙaryata Alƙur'ani, domin shi Ƙur'ani shi ya tabbatar mana cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya isa ya faɗa a cikin addini. Shi Ƙur'ani shi ya nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai matakin da ya isa ya yi magana kuma a karɓe ta a matsayin addini. To kaga wane ne ya ɗaure wa maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gindi? Alƙur'ani. Alƙur'ani shi ya tabbatar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa ya yi magana a cikin addini kuma maganar ta zama hujja. Allah subhanahu wataala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ta'ala ya ce mun saukar maka da Alƙur'ani dan ka yi wa mutane ƙarin bayani, ka karanta musu Alƙur'ani sannan kuma ka zauna kai musu ƙarin bayani kan ma'anonin Alƙur'ani. Lokacin da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun, lokacin da wannan aya ta sauka, sahabbai da dama ba su fahimci wannan aya ba, ba su fahimci ayar ba. Sahabbai da dama ba su fahimci ma'anar ita wannan ayar ba. Sai suka taso suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya Rasulullah, ayyuna lam yadhlim nafsa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, laysa billazi tadhhabuna ilayhi, alam tasma'u ila qawli al-abd salih wa huwa ya'idhu ibna, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara musu allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, bi zulmin ay bi shirkin. Haka Allah ya ɗora masa nauyi ya karanta wa mutane lafuzan Alƙur'ani kuma ya yi musu ƙarin bayani kan ma'anonin Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala ya ce fala wa rabbika La yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah ya ce fala wa rabbika. Allah ya yi rantsuwa da karan kansa. Allah ya ce na rantse da ubangijinka, shine fala wa rabbika. La ɗin nan suka ce silatul littaukidi, ma'anar ayar shine fawa rabbika. Allah ya yi rantsuwa da karan kansa. Allah ya ce la yu'minuna, mutane ba su yi imani ba, hatta yuhakkimuka. Wallahi sai kai manzon Allah ka zama hujja, sai ka zama hujja a wajensu, sannan imaninsu zai cika. Wannan ayar tana ina? Tana cikin Qur'ani. Da haka aqidar ta tsine aqida ce ta rusa alqur'ani da kafircewa alqur'ani, kuma cikin rigar imani da alqur'ani, a rigar kishin alqur'ani. A sa riga ta imani da alqur'ani, a sa riga ta kishi da alqur'ani, a cikin wannan rigar kuma a rusa alqur'ani din, a cikin wannan rigar kuma a rusa alqur'ani. Malam Abdullahi Balalau, ina fatan Allah subhanahu wata'ala zai haskaka ƙirjinka, ka gane cewa wannan abu da ka himmatu za ka yi a matsayinka na shugaban ƙungiyar Izala reshen Kaduna, da haɗin kai na 'yan Tijjaniya. Buɗe min ga ɗan gidan Ra'asul Jarima, ga ɗan gidan Ra'asul Jarima, shi ma ya fito ya faɗi ra'ayin Ra'asul Jarima, cewa Ra'asul Jarima shi ma yana tare da wannan taro da za a yi na bikin mahaddata Alƙur'ani. Buɗo mana, a fita za ka yi. Ka fita ka koma can.
Yayi nauyi ne.
Eh?
Yayi nauyi ne kaɗan.
Wai WhatsApp ɗin za ka koma?
Eh, zai koma yanzu.
Ɗan gidan Ra'asul Jarima shi ma ya fito ya ce suna tare da Balalau akan wannan shiri da za a yi na taron mahaddata Alƙur'ani. Kaga kenan za a zo da alarammomi 'yan Tijjaniya, a zo da alarammomi 'yan abin nan, alarammomi 'yan Izala.
Suna Ibrahim Shankari Son Bauchi, ne nake wakiltar shi majalisar malamai ta ƙasa da kawo sulhu tsakanin Najeriya da Nijar da sauran al'ummar ƙasa gaba ɗaya. Alhamdulillah, akwai shirin da aka yi na bikin Alƙur'ani a Najeriya. Saboda godewa Allah cewa yau a duniya Najeriya ta fi kowace ƙasa yawan ma'addata. Shi ne waɗansu yan uwa suka kawo shawaran ya kamata a yi biki na godewa Allah da wannan al'amari. Shi ne ake son insha Allah za a tara ma'aikata Alƙur'ani a Abuja ranar 22 ga watan Fabrairu 2025, wanda ya daidai da 23 ga watan Sha'ban 1440.
Sati kaman uku.
Koma mun kan wancan bidiyon na Balalau. To kun ji ɗan gidan Rasul Jarima
Festival na
yana wakiltar babansa, yana wakiltar babansa Ra'asul Jarima, cewa suna goyon bayan wannan taro da ƙungiyar Izala za ta yi na mahaddatan Alƙur'ani saboda a yi biki, biki fa, biki, biki, biki za a yi, a tare a yi biki da ɗan Izala da ɗan ɗariƙa da ɗan Tatsine da ɗan Ƙadiriya mai yiwuwa da ɗan Shi'a. Tunda an ce mahaddata Alƙur'ani kuma an ce ƙungiyoyi daban-daban, na ƙungiyoyin addini. Ɗan Shi'a ya zo, ɗan Tijjaniya ya zo, alaramma ɗan Shi'a ya zo, alaramma ɗan Izala ya zo, alaramma ɗan Tijjaniya. A yi me? A tare a gaya musu gaskiya, a gaya musu cewa Shi'a ƙarya ne, Tijjaniya ƙarya ne, kafirci ne. A gaya musu cewa Tatsi ne kafirci ne. A'a, taro za a yi, a yi biki, biki.
Na festival na Alkur'ani zai ba ku sha'awa. Mun lura a Najeriya
Gaskiya gauraya 'yan izala da 'yan Tijjaniya da 'yan tatsine da 'yan ƙalaƙato da 'yan Ƙadiriya, wallahi wannan ba zai ba mu sha'awa ba, Balalau. Wallahi tallahi wannan ba zai ba mu sha'awa ba. A taru a yi biki, ba a taru a yi da'awa ba. Ina ma laifin ƙungiyar izala ta ce ta shirya samina, aramma samina, a ce ƙungiyar izala ta shirya samina, daura ga alarammomi mahaddata alƙur'ani, a yi musu daura, a karantar da su aƙida wacce take cikin ƙur'anin da suka haddace, a karantar da su sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce take cikin alƙur'ani, a karantar da su abubuwa da dama waɗanda suke cikin alƙur'ani, saboda alarammomin ƙur'anin kawai suke ɗauke da shi, ba su san ma'anarsa ba. To amma sai a zo wai wasa ma kawai za a yi, wasa ne ma kawai, wai kai ka karanta da yanda Laraba suke karanta, wannan kuma ya karanta da yanda ake karantawa a gargajiya. Ta yi wannan ma wulaƙanta alkur'ani ne, Malam Abdullahi Balalau. Me wani gargajiya? Akwai wani karatu da ake yi wa Qur'ani sunansa gargajiya? Gargajiya fa maguzanci kenan. In ka ji an ce gargajiya, maguzanci kenan. To ya za a yi ka ce wani wai karatun Qur'ani kuma gargajiya? Me gargajiya cikin Qur'ani da karatun Qur'ani? Wannan ya karanta yanda Yarabawa suke karantawa, wai wannan yana motsa Yarabawa, kawai motsa su za a yi, ba wai bayanin ma'anonin Alƙur'ani, a yi bayanin aƙida ta Ahlus sunna ingantacciya wacce Qur'ani yake ɗauke da ita. Da haka za a tara ƙungiyoyi daban-daban, za a tara ƙungiyoyi daban-daban da suke jingina kansu zuwa ga musulunci, a yi barkwanci kawai, a ce kai aran makaranta da yadda Larabawa suke karantawa, ko ba haka ba? Wannan a ce masa karanta yadda ake karanta a gargajiyance, wannan a ce masa aran makaranta mana yadda ake karantawa a abin nan, a fulatance, ko kowa ya karanta da gwargwadon lahajar kaza. Wato za a tara 'yan Shi'a, alarammomi 'yan Shi'a, arammomi 'yan Tijjaniya, arammomi 'yan Izara, 'yan Izala, a tara su a yi barkwanci. Shine a tara su a yi barkwanci. To kaga Malam Abdullahi Balalau, duk wanda ya munana maka zato bai yi laifi ba. Duk wanda ya munana maka zato bai yi laifi ba, saboda da bakin ka fa faɗa. Ba za a tara alarammomi don a yi musu karatu cikin ma'anonin Alƙur'ani ba. A'a, za a tara su ne a ce wannan ya karanta da karatun Yarabawa, wannan ya karanta da karatun Hausawa ko da gargajiya. Kama yadda ya ba da misali, ya sa a ramman sai ba da misali. To kaga Malam Abdullahi Balalau, wannan abu da ka ɗauko yana da haɗarin gaske. Yana da haɗarin gaske. Ina fatan Sheikh Abdullahi Balalau, Allah ya sa ka ji tsoron Allah ka janye wannan maganar. Allah ta'ala ya baka iko ka ji tsoron Allah ka janye wannan maganar. A maida wannan taro, maimakon taron biki, a maida shi samina, a maida shi samina ga mahaddata Alƙur'ani. A tara musu malamai su karantar da su ma'anonin ayoyin Alƙur'ani da suka haddace. A tara malamai su koya musu ɗabi'un da ayoyin Alƙur'ani suke karantarwa. A tara malamai su koya wa alarammomi laduba da ayoyin Alƙur'ani suke koyar da duk wani mahaddacin Alƙur'ani. A tara malamai su karantar da mahaddata Alƙur'ani adabu hamalatil Qur'an, irin littafin Imamun Nawawi, adabu hamalatil Qur'an, a karantar da su laduba na mahaddatan Alƙur'ani, a gaya musu matsayinsu da falalarsu da darajarsu a cikin wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a nuna musu darajar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da haddacewa, shine wannan zance na Allah, wannan magana ta Allah. A nuna musu girmanta, a nuna musu tsadarta, a nuna musu matsayinsu cewa ba ƙananan mutane ba ne a cikin al'umma, ba wulaƙantattun mutane ba ne alarammomi. Alarammomi mutane ne masu daraja.
Alarammomi mutane ne da babu irinsu cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya. Babu wanda ya kai mahaddatan Alƙur'ani cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To a kawo malamai su haska musu, a yi samina, ba biki ba. Maganar biki wannan zai tabbatar da zargin cewa taron dama za a shirya shi ne da wata manufa ta siyasa. Za a shirya shi ne da wata manufa ta siyasa, ta kamfen ga wani ɗan siyasa mai neman kujera ko mai neman wani abun duniya. To kaga ba ƙaramin abu ba ne mai muni a ce a yi amfani da littafin Allah, a yi amfani da mutane masu daraja, alarammomi, don a taka a kai ga samun wani abu cikin al'amuran duniya. An wulaƙanta ƙur'ani, an wulaƙanta mutane masu daraja, alarammomi. Babban abin da zai ƙarfafi wannan zargi namu shine, Malam Abdullahi Balalau, ka fito ka yi bayanin cewa za a taru ne a yi barkwanci. Wannan ya karanta yanda Yarabawa suke karantawa, wannan ya karanta yanda Hausawa suke karantawa, ka ce yanda ake karantawa a gargajiya, wancan ya karanta yanda Larabawa suke karantawa. To kaga magana ce ta a taru a yi barkwanci kenan. Wato za a taru a yi barkwanci, ba wai za a taru a nuna wa alarammomi matsayinsu a cikin al'umma da darajar da Allah ya yi musu da girman abin da suke ɗauke da shi na zancen Allah da maganar Allah, sannan a koya musu ma'anonin Alƙur'ani wanda suka haddace. Ba wannan ake so a yi ba, za a taru ne a yi barkwanci. Don haka Malam Balalau, ka ji tsoron Allah. Malam Balalau, ka ji tsoron Allah. Malam Balalau, ka ji tsoron Allah. Illa iyaka. Wannan kawai shine saƙona zuwa gare ka, Malam Abdullahi ko Sheikh Abdullahi Balalau. Wannan shine saƙona zuwa gare ka. Wannan shine saƙona zuwa ga wannan ƙungiya taka, ƙungiyar Izala reshen Kaduna. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Idan dole sai an yi wannan taro, to a cire masa sunan biki, a cire sunan biki, a cire sunan festival, a mai da shi seminar, a mai da shi daura, a kawo malamai su kama hannun alarammomi su nuna musu darajar abin da suke ɗauke da shi, su nuna musu ma'anonin abin da suke ɗauke da shi, su koya musu ladiban abin da suke ɗauke da shi. Illa iyaka kenan. Wannan shine kawai saƙonmu zuwa ga Malam Abdullahi Balalau, babu daɗi babu ragi. Kuma jama'a ku yi haƙuri, ba za mu samu damar ba da damar kiraye-kiraye ba. A yi haƙuri jama'a, iya abin da ya sawwaƙa kenan, iya kuma saƙon da muke so mu isar kenan a daidai wannan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aran kana da magana? Baka da wata magana? To assalamu alaikum wa rahmatullahi.